Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu. Yau ga Musbahu Kano, Allah ya daɗa shi gida lafiya, ya baro wayannan garuruwa da ya je, ga shi ya dira a garin Kano kamar yadda kuke gani. To ga ni ga Shamsu Dan Zaki. Shamsu Dan Zaki kun san shi ba tun yanzu ba, kuma Shamsu Dan Zaki ya ba da gudunmawa a harkar dambe bila adadin tun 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 tun. Ga yaran sa nan su ma har yanzu kuma su ma suna nan suna bugawa. Wato Malam Shamsu, wai yanzu kana ina ne da zama kwata kwata ga baki ɗaya? Ba ma jin ɗuriyarka. Kana ina da zama?
Ina Kano.
Kana garin Kano. To a garin Kano kuma dai ko da ke da mun gaggadan banka jefi jefi kana yin dambe. Yanzu ka damban yin ka abin nan ɗinsa ne ko kuma gabaki ɗaya ka daina ne ko kuma gabaki ɗaya ko kuma dai har yanzu ana nan ana daddagewa?
Ana nan ana daddage.
Ana nan ana daddagewa ana yi, ko ba ka ba? To na ji labari an ce wai ajan ka za a yi. Wannan ajin naka yaushe ne za a yi shi?
Ranar Asabar ne za mu.
Wannan Asabar wacce za ta zo?
Eh.
Saura kwana nawa kenan?
Yau saura.
Yau muna Alhamis ko?
Eh.
Juma'a, Asabar. Saura kwana 2. To in sha Allah rabi wannan ajo naka in Allah ya so ya da mutane kuma za su yi ƙoƙari in sun ji wannan biyu din naka za su yi ƙoƙari cewa su san cewa lalle jibi jibi nan za a yi wannan ajon naka. To wato Shamsu, a yanzu misali a mutane wasu na tambaya kwanakin baya suna cewa a tambayar musu kai ainihin ka dan wani gari ne kai?
Ainihin na ɗan garin Kano ne, a nan Kano aka haife ni, nan Kano cibiya na yake.
A Kano cibiyar ka yake. Kawai dai wasu suna ce a kai dan Legas ne ko a Legas kake?
Na yi makaranta a Lagos ne, na yi zama a Lagos saboda uwata tana da gida a Lagos.
A Legas. To a matakin karatu fa Shamsu, ka dan taba daga ina ka tsaya?
Daga SS sai da na gama karatu na fara dambe.
Sai da ka gama karatu ka fara dambe. To alhamdulillah, wato kaga wato ku kuka samu dambe da kimarsa kuka shigo kuma da karatun ku kuka shigo, ba sakamakon wasu na baya baya da wasu dai ga su nan dai wasu ma dai da karatun ba abun nan ba. To yanzu me zaka iya cewa masoyanka wanda suke son su ganka da wanda kuma suke ganin naka su kara kwazo a wani sako zaka bayar?
To masoyina, ba abin da zan ce muku, ba abin da zan ce, ni ne nan Shamsu Ɗan Zaki. Kuma yau a gobe ruwa na maganin dauda. Ni ne nan Shamsu, kuma ina gaya wa mutane masoyi na kudu da arewa ina nan.
Kana nan.
Ina nan.
Kuma ko yanzu aka zo zaka daure?
Ko yanzu aka zo zan daure, ba wai na daina dambe ba ne ba, na ina Kano ne, kuma abin da yasa na dan zo na a Kano saboda harkan sport ɗin da nake, saboda ni ne coach ɗin su Bahagon Shagon Sanda, duk wata na biya na albashi, shi yasa na ɗan rage yawo.
Kan rage yawo.
Eh, amma yau a gobe ina nan.
Gaskiya ne. To Shamsu, a baya misali na ga kamar wayannan ku dai manya ne a harkar wannan dambe yanzu a wannan na zamani wanda kuka tashe, kowa ya riga ya san ku ko ina da ko ina, kuma har yanzu akan gane ku tunda ba daina wasannin kuka ba. Yanzu ya kamar Garkuwa da suka dan taso nan, kuna dambe da Garkocin da ne?
A Garkon Cindo ba ma dambe da ni da shi, da ni da mai gidan shi muke dambe. Garkon Cindo yaro na ne.
Kuma bai taba kama ka ba?
Kuma bai taba kama ni ba saboda mun haɗa uwayen gida da shi da yawa a Lagos.
Eh, gaskiya ne. Dama Mai Takwasara ne da muke ga wasan ku jefi jefi da shi, tunda shi ma kaga yana ɗaya daga cikin abokan wasan ku wanda kuke yi gabaki da su, sai su Ebola. To akwai wani record tsakanin ka kai da Mai Takwasara ne ko kuma abin nan?
Eh, akwai record tsakanina da ni da Mai Takwasara, ya buge ni an bani mota an bashi mashin. Ya mun kisa uku, ni kuma bana ƙaryan kisa, ban taɓa buge shi.
Gaskiya ne Shamsu.
Amma ina roƙon Allah, yau da gobe ta wuce wasa, yau da gobe ni ma zan buge shi.
Gaskiya ne Shamsu. To mun gode Shamsu, Allah saka da alkhairi a wannan hira da ka bayar, kuma insha Allah rabi mutane za su ji sakonka a game da wannan ajo da za a yi maka ranar Asabar. Mun yi hira da kai a yau Alhamis, ya rage saura kwana 2 kenan ajinka, kuma in Allah suwa da mutane za su gani wanda suke nesa insha Allah rabi za su matso kusa, saboda kuma muna so kai wa mutane jawabi, wani yan damba da yan damba ka gayyata suka zo wannan bikin
An damba da yan damba da na gayyata, na gayyace Inda Ɗan Nafa, na gayyace Bahagon Shagon 'Yan Sanda, na gayyace Garkuwan Cindo, na gayyace Bahagon Shagon 'Yan Sanda, na gayyace Autan Ɗan Banza, na gayyace Ɗan Aliyu, na gayyace Mustapha.
To, kowa ya riga ya zo, sauran Bahagon Shagon 'Yan Sanda ɓangaren mu na arewa.
Kowa ya duro garin nan.
Eh, shi ma yana hanya, ya ce mu gobe yana nan garin. Ebola ma kuma shi ma yana hanya, yana da wasa yau a Kaduna ne. Gobe shi ma zai taho, sai Garkuwan Cindo shi ma duk ranar Juma'a kowa da kowa.
A to, alhamdulillah, wato masu kallon mu, kun ji shahararrun 'yan wasan damben Najeriya gabaki ɗaya Shamsu Dan Zaki ya haɗa su. Kuma dama a baya mun san cewa da record tunda ake yin ajo a garin Kano, in dai 'yan dambe ne su zo, kana ɗaya daga cikin layi wanda muka taɓa samu, ba taɓa samun ɗan damben da yake tara 'yan damba kowa ya amsa kiransa ba irin Shamsu Dan Zaki. Kuma sakamakon zaman lafiya da kake da kowa, wala supporter wala kuma 'yan kallo, kowa da kowa, wala 'yan damben ku. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah rabbi mutane za su ji sakonka da wa'annan 'yan damba da ka tara su samu su gayyata. Kada ku manta, mai wannan recording shine Musbahu Kano. Gashi na gama yawo kuma na da garin Kano. In Allah da ku saurare mu zuwa wani lokaci. Shamsu, mun gode, Allah saka da alkhairi.